Masoyan Maryam Yahaya sun rikice bayan sun ji labarin mutuwarta. Talauci baya min kyau a fim, in ji Al'amin Buhari. Tabbas wani labari da ya fita yake kuma ta yawo a kafafen sadarwa na zamani, wanda yake cewa jaruma Maryam Yahaya ta riga mu gidan gaskiya, wato ta mutu. Wannan labarin ya yi matuƙar rikita masoyan Maryam Yahaya, ya tayar musu da hankali. Duk da cewa labari ne na ƙanzon kurege, wato labari ne na ƙarya, amma dai tabbas a wannan labarin an ɗauki alhakin masoyan Maryam Yahaya. Amma dai duk da cewa akwai dalilin da ya sa masu yaɗa labarin suka yaɗa cewa jarumar ta mutu. Shafukan da suka wallafa wannan labarin da ya tayarwa da masoyan Maryam Yahaya hankali, shafukan suna da yawa. Ga kuma ɗaya daga cikin shafukan, wato shafin Rariya Online, wanda a wallafarsu suka ce, yanzu yanzu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ana raɗe raɗin fitacciyar jarumar fina-finan Hausa Maryam Yahaya ta rasu a daren yau Laraba. Wannan kuma da kuka gani wallafa ce wadda ita kuma ta fito daga shafin Leadership Hausa, wanda su kuma a wallafarsu suka ce, jita-jitar rasuwar jarumar Kannywood Maryam Yahaya ƙarya ce. To amma wai duk mai ma ya kawo wannan labarin cewa jarumar Kannywood ɗin Maryam Yahaya ta rasu, wasu su ce bata rasu ba, wasu su ce ta rasu. Wannan duka yana da alaƙa da wata wallafa da jarumar ta yi da hannunta akan shafinta na Instagram, wanda alamomi suka tabbatar da cewa jarumar tana cikin matsanancin hali na rashin lafiya. Kamar dai yadda kuke gani yanzu, wannan ita ce wallafar da jaruma Maryam Yahaya ta yi akan shafinta na Instagram, wanda a rubutun da ta wallafa jarumar ta ce, Assalamu alaikum, don Allah duk wanda na yi wa laifi ya yafe min, na gode. Wannan wallafa da jaruma Maryam Yahaya ta yi akan shafinta na Instagram ba daɗi ba ragi, ita ta haifar da duk wannan abu. Abinda kuma ya tabbatar da cewa jarumar tana cikin matsanancin hali na rashin lafiya shine bisa la'akari da yadda abokan sana'arta, wato 'yan masana'antar Kannywood, suka yi mata martani a ƙasan wallafarta, wato suka yi mata comment, kamar yadda a nan kuke gani gurin comment ɗin ne, wato a ƙasan wallafar Maryam Yahaya, wanda a farko ga rubutun jaruma Momee Gombe nan inda ta ce, Allah ya baki lafiya yarinya. Wannan kuma ya ƙara tabbatar da cewa tabbas Maryam Yahaya ba ta da lafiya. Daga ƙasa kuma ga rubutun Maryam Booth nan, wanda ita kuma ta ce, Mero, na kira ki. Wato dai Maryam Booth ta kira Maryam Yahaya ɗin domin ta ji halin da take ciki, amma ba ta ɗauka ba. Shine Maryam Booth take sanar da Maryam Yahayan cewa ta kira ta. Kuma da alama wallafar Maryam Yahaya ta cewa a yafe mata, ita ta ɗaga wa Maryam Booth hankali, har take ta ƙoƙarin kiran Maryam Yahaya ɗin domin ta ji halin da take ciki. Bugu da ƙari, a dai ƙasan wallafar Maryam Yahaya za ku ga fitaccen marubuci a masana'antar Kannywood, wato Ibrahim Birniwa, ya yi magana, inda shi kuma ya ce, Allah ya kasance tare da ke. Bugu da ƙari, shi ma dai fitaccen mai bada umarni a masana'antar Kannywood, wato Darakta Ali Gumzak, ya yi magana a ƙasan wallafar Maryam Yahaya ga abin da ya ce, Allah ya yafe mana baki ɗaya Maryama, ya baki lafiya. Wannan ya ƙara nuna cewa tabbas Maryam Yahaya tana cikin halin rashin lafiya, kuma rashin lafiyar ta tsananta, shi yasa ma har ta wancan rubutun ta wallafa take neman yafiyar mutane. A shekarun baya, jaruma Maryam Yahaya ta yi wata iriyar matsananciyar rashin lafiya wadda ta rame, ta tsotse, ta motse, ta koma kamar takalmi silifas saboda tsabagen ramewa. Ga kuma hotunan na wancan lokacin da ta yi rashin lafiya, wanda a lokacin ma bayan ta fara samun sauƙi, shafin BBC Hausa sun kira ta ta wayar tarho sun tattauna da ita a taƙaice. Har sautin muryarta ma a lokacin wasu masoyanta ba su gane ba, domin ko muryarta ma ta canja saboda matsananciyar rashin lafiyar da ta kama ta. Bari dai mu tuna muku da tattaunawar da ta yi da BBC Hausa a lokacin waccan rashin lafiyar da ta yi ta shekarun baya, wanda shi ma a lokacin aka yi ta yaɗa labarin cewa ta mutu, ta mutu.
To Maryam Yahaya, ya jiki?
Jiki alhamdulillah, dan ni yanzu ma na riga da na samu sauƙi.
To kamar tun yaushe, tsawon wani lokaci ne baki da lafiya?
Gaskiya zan yi kaman Zan yi kaman wata ɗaya haka.
To kamar menene ke damunki?
Na yi typhoid da malaria ne. Ina kan yin shi, to amma yanzu alhamdulillah na samu lafiya.
To amma kamar wasu raɗe-raɗi suna ta yawo da ake cewa kamar an miki makar ko jifa ne ya same ki da ya kwantar da ke tsawon wani lokaci.
Gaskiya ni ba jifa ba ne ba, don ban ba san shi ba.
To kamar da ma can kina da wata lalura wacce ta shafi makamancin ko iska ko wani abu makamancin haka, wanda kamar haka wasu suke ganin na da alaka da cewa ko wani abu aka yi miki?
A'a, ba ni da iska don ban taɓa yi ba.
To kamar yanzu ya kike jin ƙarfin jikinki?
A'a, jikina yanzu gaskiya alhamdulillahi. Kawai dai sai dai irin dai rashin ƙwari, kuma daman shi ciwo in ka warke sai a hankali ƙwari yake zuwa.
To kamar yanzu yanayin zafin ciwon?
A'a, yanzu gaskiya bana jin zafin ciwon komai, bana ji.
To kamar daga abokan sana'a, wanki na abokan sana'a, wani irin gudunmawa ko ƙarfin gwiwa suka ringa baki tsawon wannan lokaci?
Gaskiya babu wanda bai bani ƙarfin gwiwa ba, babu wanda bai zo ya duba ni ba, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, maza da mata.
To bayan dai Maryam Yahaya ta yi waccan wallafar ta neman afuwar mutane, ta sake fitowa a karo na biyu ta yi sabuwar wallafa, wanda a wannan karan hotonta ta wallafa, ta kuma yi rubutu a ƙasan hoton nata cewa Alhamdulillah, wanda hakan kuma na nuna alamar cewa a rashin lafiyar da take yi ta fara samun sauƙi, ko ma a ce ta samu sauƙi. Sai dai amma duk da haka wasu suna faɗa cewa ba Maryam Yahaya ce da kanta ta yi wannan wallafa ba, wasu makusantanta ne suka yi a kan shafinta, amma ita tuni ta riga mai gidan gaskiya, wato ta rasu. To a iya dai binciken da muka yi, mun tabbatar da cewa jaruma Maryam Yahaya tana nan a raye, ba ta rasu ba, amma dai tabbas ba ta da lafiya, kuma tana neman addu'ar masoyanta. Wannan kenan. A wani labarin kuma, jarumin Kannywood Al-Amin Buhari ya furta wata magana a cikin shirin tattaunawa da jarumai na BBC Hausa, wato shirin Daga Bakin Mai Ita, wadda maganar jarumin ta ɗauki hankalin mutane, inda ya ce talauci baya masa kyau a cikin fina-finai. Abin da ya fi masa kyau a cikin fina-finai shine ya fito a matsayin hamshakin mai kuɗi ko kuma dai wasu fannonin, amma dai banda fannin talauci shi baya masa kyau, a cewar jarumin.
A shekarun baya ba na son ka bani fim dai ba zan fito a mugu ba. Ana nan ana nan aka zo aka yi wani zamani, in ka ce in zo in fito a lauya sai in ji ni ka burge ni. In ka ce in zo in fito a police security ko na ciki ko masu fararen kaya ko masu sa uniform, ina jin daɗi saboda ni ina kallon kamar zan ba da abin da ake so. Yanzu kuma wani zamani ya zo wadda babbar riga tana min kyau. Zan iya fitowa ɗan siyasa, zan iya fitowa a malami, zan iya fitowa a basarake, zan iya fitowa a mai kuɗi. Har ga Allah wa'annan role ɗin a yanzu in ka bani su ina karɓar su ne tsakanin da Allah, kuma ina alfahari da su. Ba kuma wai dan ka ce min in zo in yi role ɗin da na taɓa yi da a mugu a yanzu ka ce in yi ba zan yi ba, zan yi. In ka ce in fito a talaka ma zan yi, amma baka sani ni talauci baya min kyau, tattare da ni ba mai kuɗi ba ne.
A cikin nau'in abinciccika da ake ci, wanne ka fi so?
Abin da na fi so in ci tuwo miyar kuka.
A ɓangaren ziyartar ƙasashe, wace ƙasa ka fi so ka fi sha'awar zuwa?
Hai, ni ba wata ƙasa da take ban sha'awa da ta wuce Saudiya.
A fannin sutura, wacce ka fi son sakawa a jikinka?
Fararen kaya.
Wane irin jan hankali kake ganin za ka yi wa abokan sana'arka?
A cikin mutanenmu na Kannywood wanda Allah ya ba su dama suka kama suka dafa madafun iko, ina kira da babban murya da kuma nasiha da ƙasƙantar da kai da kuma roƙon alfarma da a dinga waiwayar ita masana'antar a kuma taimake ta, domin har yanzu masana'antar Kano tana buƙatar taimako.